Yi bayanin Qur'ani, cikin wani littafi bayanin yake? Tunda ka ce ba cikin Qur'ani bane, ina littafin yake?
Gaskiya ne.
Kuma da a ce akwai wani littafi wanda annabi ya yi bayanin Qur'ani, shi wannan littafin bayanin annabi ne wanda ya fassara Qur'ani, da ba a samu saɓani a ƙungiyoyi ba. Da kawai ba za a samu sabanin fassara ba, ai annabi ya fassara, ga aye, ga kuma littafi yayi.
Kwarai ko.
Kenan zai zama da 'yan ɗariƙa da Izala da Shi'a da duk wata ƙungiya zai zama babu wani bambanci.
Haka yake.
Sai a ce to a ɗauko, ai ga fassarar da annabi yayi. Saurara ka ji. Da kuma waɗanda suka rubuta tafsirai da ba su rubuta tafsiri ba na fassara ayoyi, duk ƙungiyar da ka sani suna da malamansu da su suka zo suka fassara Qur'ani, suka yi bayanin Qur'ani. To ina bayanin da aka ce annabi yayi? Akwai tafsirai na 'yan ɗariƙa zalla wanda su suka yi bayani, suka yi fassara Qur'ani.
Kwarai ko.
Akwai tafsirai na ɓangaren Ahlus Sunna, akwai tafsirai na ɓangaren Shi'a, sun yi tafsirin Alqur'ani. Kuma in dai har akwai wani littafi wanda bayanin annabi ne, annabi yayi bayanin Qur'ani, to su ne yasa suka yi tafsiri, suka yi bayanin Qur'ani?
Kwarai ko.
To baka san wani abu ba, alaramma. Duk wanda zai yi tafsiri kuma sai ya soki sauran tafsirai sannan yake yin nashi.
Gaskiya ne.
Zai ce waɗancan tafsirin ya ga akwai kurakurai, shi yasa yanzu zai zo ya yi bayanin Qur'ani yadda yake. To ina bayanin da aka ce annabi yayi na Qur'anin?
Kwarai ko. Kuma gashi kuskure.
Eh?
Kwarai ko. Kwarai ko.
Saurara ka ji. Shi yasa sai muka zo da Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda an yi shi a zamanin mu a Sheikh Abubakar.